Alright, Gen Z family, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na Arewa Gen Z, shiri ɗaya tamkar da dubu, the only Gen Z show in arewacin Najeriya, shiri da aka kirkire shi domin celebrating Gen Z a ko'ina a faɗin duniya, a ko'ina faɗin arewacin Najeriya, da talents su da innovations su. Kuma kamar kullum, ba ni kaɗai nake gabatar da shirin ba, a yau mu uku ne a studio ɗin, da wata fake Balarabiya da kuma Batul. So guys, barkamu da sake kasancewa.
Za ma ka yi bayani banda kar na maka yaren Larabci ne gaba ɗaya a rikice da ni da Gen Zs gaba ɗaya, wanda mu yaren da muke fahimta.
Zaki iya Larabci amma galgaliya.
My Gen Z family, how far, ya ake ciki? Na gaishe ku.
Hi, Gen Zs, it's Batul again. I hope you all are ready for today. It's going to go steady as usual.
A gani na.
A gani na. Segment da ake dan da muke debate kuma yau, duk da cewa ni kaɗai ne namiji, but I'm going to make sure cewa na yi flogging ɗin matan nan yadda ya kamata da wannan debate.
Please.
So our topic is, Mariam, tell us our
Our topic yau fa za a girgiza tebur ne. Na san mata da yawa za su faɗa wani category, sannan maza za su faɗa wani category, but sha. Da heartbreak na soyayya da kuma heartbreak na football, wanne ne ya fi zafi?
Bari mu fara da Batul.
Me yasa ma za a yi comparing?
Ball ya fi ko?
Wani irin ball?
Oh.
We're talking about human feelings, personal relationship.
Bari in gyara zama.
And then Football ɗin ma ai humans.
Kuma za a kawo mana game a ciki. Are we playing games in relationship?
Last time I checked, football ɗin ma humans ke bugawa.
Humans ke bugawa.
Yeah, but it's a game, isn't it?
It's a game. Actually,
It's a game.
Wannan kuma it's not a game.
Love Umma, it's a game.
Ah, it's not a game.
It's actually a game.
It's a game.
You are No, you are a player yourself, but it's not a game.
It's a game of two players. I'm not I'm sure you ba kya kallon ball ko?
Haka.
It takes years for someone to move on.
No, first of all, let me ask you this question. Kina kallon ball?
At least your girlfriend ta san da kai. Su players sun san da kai.
I'm asking you a question. Kina kallon ball?
Ah, to ba sosai ba.
So then wannan ba hurumin ki bane.
To shi yasa gaskiya ba ki kallon ball.
See, the heartbreak, the pain da ke zuwa.
Ah, hurumi na ne mana. Look, hurumi na ne tunda har aka haɗa shi da relationship, heartbreak relationship.
Relationship.
I think we have some comments on the screen. Wani ya ce, yo ni yanzu kalaman soyayya yadda ƙasar karan injin markaɗe.
Ƙarar injin markaɗe.
My guy, ya gane WhatsApp yanzu a rayuwar nan da ake ciki.
See, even the love is not it's, Don Harris. Shout out to Don Harris. Dan Liti ya ce, ni dai gaskiya budurwa zan iya canja wata. Amma in aka ci mu ball, ko bacci bana iya yi. This is the real G. Ina gaya miki.
Shine magana.
Okay, we have the third comment.
Yawwa, yawwa, wannan ya san me ake nufi.
Ya ce gwara cin ball
Compare
Wannan ya san me ake nufi.
akan heartbreak, soyayya guba ce alƙur'an ko, amma at least in muka comparing in muka comparing the two comments da wannan 2 1.
It depends fa.
Look, it's not even
So we are leading here.
Two one.
No, but
It's not even comparable.
Two one. Kuma ko a nan ma I think it's 2-1, duk da kai ma
Ah, it's not
2-1 ne.
ba wani abu ka ba, saboda kai ma naga kana bawa love on wani fassara na daban.
A'a, wani ba je wannan fannin ba, you get?
Love is love.
Abba is a player.
Amma relationship in kika yi
I'm not a player.
What are you?
breaking up maybe with your girlfriend ko boyfriend, kin gane, zaki iya ki kukan ki and everything at home.
Not a player.
In zaki fito, just make up and you no look like your problem.
Nobody will know what you are going through.
Amma football, idan kika fito,
To me
Football-
abokanan adawa na nan suna jiran ki.
abin da zaka ji a cikin zuciyarka kai kaɗai ya ma fi zafi Akan abin da kawai mutane ba sani ba.
See, let me give you an example. Batu, let me give you an example kafin mu tsallaka e-sport, ba mu da lokaci.
Collectively, you guys can You guys can comfort yourself a gida, dukkan ku kuna da yawa aka wa heartbreak ɗin nan, amma mutum fa shi kadai, ke ma yanzu kin faɗa wannan sai my cousin wani psychological effect on yourself.
Ba abin da zai yi causing heartbreak din yanzu gwanda abinci da soyayyen yanzu.
Ah, it will. Da za a ga mace- No.
Let me tell you something.
Ah, ba na abinci wallahi wajen.
Ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. But let me give you an example. Kin san, kin taba jin abin da ake kira El Clasico? Kin taba ji?
Ba sani ba.
No, have you heard the term?
She won't know.
That's The biggest match at duniyan ball.
I don't know what it is.
It's normally played between Madrid and Barcelona. Duk sanda aka yi El Clasico ɗin nan, yanda duniya take ɗauka idan kowanne ya ci, abin will shock you. When it's in heartbreak ne, it's a personal something.
Ni ma fa duk na san wannan.
Abin da na faɗa kenan.
Ke da ba wanda zai san ma me ke faruwa.
That is why you can't even compare something personal with something like that.
But idan Hey.
Shi ma wancan din is personal.
It's a game.
Tunda dai zuciyanki zai taɓa.
You guys will move on. There will be like thousand games over and over again.
Yes, and there will be like thousand boyfriends over and over again.
Mariam, Mariam, But
Thousand boyfriends in one lifetime. No, no, Ba
If it didn't work out, you move on to the next
Wait, wait.
Your heart will be worn out, like
person.
Wait, wait.
babu ma space da za ka yi ta wannan
Okay, da yanzu ba mu da zuciya kam.
Wait, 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 wait.
Ya kare, babu
Eh mana.
Yanzu a comment Yanzu comment nawa muka gani?
Ai ana running out. It's like battery life.
To na ya kusa.
Comment nawa muka gani yanzu?
Three.
Two Against one.
Yeah.
Game don't finish.
You can't judge by that.
No, we are Mu No, yes now.
You can't judge by that.
At least we will judge by the comments Gani a nan And these comments are facts.
You facts. Ai ba duka comment
Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu tsallaka zuwa segment mu, wato e-spotlight. Kamar da kuka sani, kowane sati muna zakulo muku talented Gen Zs a fannoni daban-daban domin su shigo nan mu ga wani irin baiwa suke da shi kuma mu tattauna da su. A yau muna tare da wata matashiya wacce she is into poetry, so za mu ɗan kalli kaɗan daga cikin ayyukanta, daga nan kuma sai mu shigo da ita. Idan ku shirya, bari mu kalla.
With Rays glowing clear, light and bright, dignity well grounded on you. Now they are here with hopes. Arewa 24 has been the best ever Northern Nigerian Hausa channel.
Wow. Gen Zs, I want you to welcome Umm Salama Muhammad Dagona. Please, a round of applause for her.
You're welcome.
I'm already
Thank you. Can I have a hug?
You're actually talented and then you are very good at this poetry. Amma ya aka kika fara poetry?
She is.
Yadda aka yi na fara poetry, gaskiya daga makaranta ne. Tunda na yi farewell speech na best student of the year a makaranta. To daga nan mutane suka ce eh, I have something da zan iya ba da gudunmawa na.
Of course.
Haka haka, to daga makaranta ne gaskiya na fara yin poetry.
This is a very good start, gaskiya.
Okay, Ummu Salma, da kika fara daga school, dole komai daman everything has a first time, ko ba haka ba? Menene ko kuma wane ne ya inspiring ɗinki har a school ma kika ji kina so kika fara?
Eh, gaskiya to wani mentor na wani wanda ya yi mentoring ina ko da zan yi farewell speech ɗin, shine ya bani horo sosai, sai encouraging ina har na kawo wannan matakin.
Ke waye wannan role model ɗinki wanda ya yi influencing ɗinki?
Eh, gaskiya role model ina still mentor Maryam Bukar ce. Also na mata poem ɗin ma, so amma I think bai je zuwa wurinta ba saboda she is my role model gaskiya.
Ya kike yi? Wani process kike bi domin creating poems ɗinki?
Eh, sometimes nakan zauna ne sai na yi tunani akan abun da zan rubuta haka ko kuma irin abun da nake so dai na yi akai. Sometimes nakan ɗauki word guda ɗaya sai in jujjuya shi, in jujjuya shi har ya bada wani ma'ana.
Masha Allah, kuma na san by now da na san kin dan rubuta da yawa da dama hakan nan, zaki iya gaya mana kaman guda nawa kika rubuta? Sannan a cikin wayannan da kika rubuta, maybe kika yi performing ɗinsu, wanne ne best, irin like shine wanda kike so duka a ciki?
Ok, eh, na yi rubutun poem akalla zuwa daga 18 haka zuwa 20.
Wow.
To yanzu Salma, a wani class kike a makaranta? Sannan me kike son ki zama in the future?
Eh. Eh, gaskiya na gama SS3 ne, yanzu ina waiting for admission. Sannan kuma future ina so in karanci medical doctor ne. Ba art class nake ba precisely gaskiya.
That's
Allah ba da sa'a.
That's great and we wish you the best. Allah ya bada sa'a.
Thank you.
But da muka shigo da kenan, abin da aka yi play na TV shine wani poem da kika ma Arewa 24.
Eh.
Me yasa kika ma Arewa 24 poem?
Eh, to gaskiya abin da ya sa na ma Arewa 24 saboda tasha ce ta arewacin Nigeria, tana ƙarfafawa matasa da kuma sauran mutane, tana ƙarfafa musu sosai saboda su yi achieving wani abu, sannan kuma tana ba da goyon baya akan abubuwa da yawa. Sai na ga to ya kamata ita ma mu ɗan nuna musu abubuwan da suke yi yana da kyau, mu ma mu ɗan yi encouraging abin sosai.
Kwarai da gaske.
A tafa ma Arewa 24, a tafa ma.
Dole a tafa wa Arewa 24.
So
Gaskiya. Me poems ɗinki suke, wasu irin messages suke isar ma?
Eh, to poems ina suna isar da messages kamar a ce irin wasu brave men da muke da su haka. So ina so in nuna irin amfanin su ko kuma irin gudunmawar da suke badawa haka a abubuwa, ko kuma mu inda muke tasowa yanzu still za mu iya ɗaurawa daga inda suka tsaya har mu yi achieving mu ma wani abu haka.
Haka ne. Kwarai da gaske. Bari in baki drink.
Kina poems daban-daban kuma kin ma Arewa 24, kuma labari ya zo mana cewa kin ma Arewa Gen Z shi ma, amma ba a yi bidiyon shi ba balle mu gani. Ko za mu so ki dan yi mana shi a nan?
Shikenan, babu matsala.
Okay.
Arewa Top Talents for Future Celebrities, ongoing by 21st century within the territory. Have you ever stared of what sound in viral, a flaunt that flash, and of shiri mai tara tarin taurari, ko iri-iri na sabon tsari don jari? Never fleet the flaunt, so kar ka bari a baka labari. This is Arewa Gen Zs for the Northerners in modern tsari, and of our victory producer Naomi David.
Yayi, have a drink.
Wow. This is actually impressive.
Yayi, Sosai.
Sai da aka zo gurin da za a kira suna na kike cewa tsaya. Sai da aka zo inda za a kira suna.
Ai ban sani ba da an kira sunanka, sorry, no be bad belle.
Ah, no problem. She da ma na why you wear black.
She did this on purpose.
Ah, haba.
Maryam, you did this
haba saboda
Gaskiya dan sha drink da yake dan samu.
What are your last words? Me zaki faɗa ma Gen Zs da suke kallo yanzu, da suke kallon mu? Me zaki faɗa musu?
So, ina da abun da zan ce musu within 30 seconds haka, amma still in poem ne.
Wow.
Okay.
We will love that.
Omo talent choke for you. Bismillah.
So abin da zan ce wa Gen Zs wanda suke kallon mu na gida shine, in kana da dama ka dama, don ita dama ba ta zuwa sau da dama, don marasa dama su masu dama. In har kana da dama ka dama, in baka da dama ka nemo dama. In baka amfana da damar ka ba ta hannun dama, zaka kasance mara dama kuma mai nadama. Don haka dama dama ce, amma dama nadamar dama dama.
Kun dai ji ko, ku zo kuma a dama da Za a koya min na daman nan.
Wannan da kike na ƙarshen nan ya za a same shi? Akwai kin yi audio shi ko wani abu?
A'a, ban yi audio shi ba gaskiya.
A ya kamata ki gaskiya.
So ayyukan nan naki ba kya post ɗinsu a social media, YouTube ko wani Instagram ko wani abu?
Eh, bana da page a YouTube, amma ina da shi a Instagram da TikTok.
Ya kamata ki faɗa ma masu kallo saboda su sani.
Handle ɗinki ba?
Handle ɗina shine @AlmiMuhammad.
Spell it.
AlmiEEY, sai Muhammad, normal Muhammad haka.
At Almi Muhammad.
In full kenan. Duka da Instagram da TikTok duka?
Eh, duka.
Okay, so na san a cikin masu kallon mai yanzu akwai wanda za su ce, "Kai, mu ma muna so fa mu fara wannan."
Ah, ni ma na daman nan zan fara yi.
So nawa kike faɗa zaki me zaki, wani shawara zaki ba masu kallo Gen Zs out there akan wanda suke so su fara poetry?
Eh, gaskiya ina faɗa musu sai sun jajirce gaskiya, saboda duk abin da mutum zai yi akwai ƙalubale sannan kafin nasara.
Ummu Salma.
Salma, thank you for coming and we wish you the best.
Thank you.
Yeah, keep up the good work.
But ba mu sani ba Yes. But ba mu sani ba, kin ce you want to be a medical doctor in future. So zaki daina poetry kenan?
A'a, gaskiya ba zan daina poetry ba. Zan ci gaba da yi gaskiya, saboda akwai abubuwa da yawa na yi achieving a harkan poetry ɗin da nake yi. So gaskiya da wuya in zan daina yin
Kin ga ko patients ma sai a dinga musu poem.
Sai a dinga motivating din su with poems.
Gaske. So, We wish you all the best and thank you for coming.
Allah ya bada sa'a.
Masu kallo, Ummu Salma kenan a wannan segment na e-Spotlight. Bari mu je mu dan huta. Idan muka dawo, we still have Around the World and we still have That One Thing, kuma muna da Making a Difference. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa. Ummu Salma ta ba mu zafi, dole muka je muka sha ruwa. Amma fa ba a tsaya a nan ba, akwai wasu vibes ɗin, akwai wasu masu ba da zafin da za mu kawo musamman a wannan segment ɗin namu na Make It Difference. Kamar ko da yaushe, kun san me segment ɗin nan ya kunsa, muna kawo matasa 'yan uwanmu waɗanda suke abubuwan alfahari a duniyar nan, suke samu muke jin we are proud of ourselves. Kamar ko da yaushe, yau za mu karɓi bakuncin Yunus Mudassir Yunus, wanda yake ɗinka jakunkuna, school bag ne, jakunkunan anguwa ne, kala-kala dai. Zai zo mana da sample ɗin irin jakan da yake yi saboda da mu da ku gaba ɗaya mu ga wani irin zafi yake kawo. Kun san me ma abin mamaki a nan? Is just 11, shekaran shi 11. Amma dai bari ya shigo don mu gani tare da ku idan kun bani dama. Yunus.
Malam Yunus, barka da Bismillah.
Barkanka da shigowa.
Yawwa, zana. Yanzu banda wannan abin da ka yi, kamar da me da me kake yi daban-daban daban?
Daban akwai bullet proof wanda ake sawa a nan. Akwai jaka haka ta wannan, akwai kuma wannan hula cowboy haka wacce ake rataya ta a baya. Akwai kuma hula beret wannan ta shafi.
Shi wannan menene?
Belt, wannan gidan wuƙa ne nan. Wajen wuƙa ne.
To.
Wannan na irinmu ne.
A kai, ana magana jarumai, kina magana yawwa.
Irin ku kuma?
So shi kuma sauran ajiyun fa?
Nan Nan wajen shoka ne nan. Nan za ka iya sa waya, Za ka iya sa Eh, magazine ko bullet.
Da wasu abubuwa.
A jiki ake saka shi kenan?
Eh, a jikin nan ba.
Ƙwarai da gaske.
Wow.
So wannan aikin da kake yi, kana ma wasu jami'an tsaro ne koko dai suna zuwa su siya a gurinka, koko kana musu aiki a ƙarƙashin su?
A'a, kawai in suka gan shi ne a mutanen mu sun sa, in suka gan shi sun sa, sai su zo su ce suna buƙata, sai a musu irin na wanda suke so, baki ko wani kala.
Ƙwarai da gaske. Yanzu kalla waccan baiwa Allah, idan za ka mata yanzu irin za ka mata wani abu irin wannan, kamar kwana nawa zai ɗauke ka?
Hey, ni fa na fa ba irin wannan ba ne ba, wuka a lamarin.
Kamar kwana
A ni a samun wuka inda gurin bindiga ma a saka.
Dan pause ne inda zan saka dan lip gloss.
Yawwa. Yanzu idan za ka yi misali, kwana nawa zai ɗauke ka?
Kwana nawa? Bai fi kwana 2 ba haka.
Idan ka gama makaranta, kai karatu, kana ji Yunus, me kake so ka zama? Kana so ka dora ne akan wannan ko kuma kana da wani ambition da kake so ka cimma?
Abin da nake ina so in zama kamar harkar kaki haka, kamar soja ko wani abu.
Dinga yi.
Daman wannan ma
Ai ka ɗauko hanya.
Wannan ma duk irin nasu ne.
Ƙwarai.
Eh, duk kaga hanya.
Ba amma a ina kake samun wa'annan materials ɗin? Ina kake zuwa ka samo su?
Kasuwa, a kasuwa ne muke siyo su.
A Kano? Wace kasuwar?
A kasuwa Wambai.
Suwa suka fi amfani da shi? Irin 'yan agaji ne, irin 'yan vigilante ne, ko suwa ne?
Gaskiya
Yan agaji da yan bijil da sojoji haka da 'yan sanda duk suna amfani da
Duk suna amfani da To yanzu na sa cikin masu kallon kila wani zai ce, "Kai, wannan yaron yana da talent, ina so ni ma ya mun irin wannan." Shine yanzu idan zaka mutum irin wannan, yana kaiwa nawa misali?
Yana kaiwa irin wannan yana kaiwa 2,000 haka ko 3,000.
Ai dan yi shiru. Anya kuwa? Ba ka ƙara kuɗin ba?
A'a.
Ah, it's fine.
Shine ai.
Amma kuma idan ka caji mutum irin wannan kuɗaɗen, kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, kana ɗan tara kuɗinka. Wa kake ba mu ajiyan kuɗin ko kuma me kake da
A haba dai, kina ganin wannan yake ce baka da account?
Me yake yi da kuɗin? I want to know, saboda in ni zan fara ajiye mishi.
Okay, a no, Ba zai yi ba.
Ka gane?
Ba zai yi ba.
Eh, ina ƙarawa, ina siyo kayan wannan ne ina ajiyewa ko in ɗinka wasu in ajiye, in mutane suka zo
Sai ka
sai in nunnuna sai su siya.
Muna ta focusing akan wannan abun.
Masha Allah.
Ba kana yin wasu like fashion bags hakan nan da backpacks na makaranta?
Eh, muna yin kamar haka ƙirar shi, amma na jaka, jaka ce ta makaranta.
Okay.
Kuma Kamar
Fashion bags fa?
Irin na zuwa unguwa haka ko wani
yanzu wannan da ke kan TV irin wannan ne kenan.
Eh.
Okay. So misali yanzu zaka so a ce yau wata rana misali wani security agency sun ɗauke ka kana aiki a ƙarƙashin su, ko ka fi so a ce dai ka dai ci gaba da aiki a karan kanka a gida ko a shagon ka misali?
Eh, ina so waɗansu haka ko wani security su dinga su ɗauke ni haka ina
musu irin wayannan abubuwa.
A ƙarƙashin su.
Amma idan za ka yi jakan makaranta irin haka, kana siyo jaka ne a kasuwa sai ka ɗinka irin wannan abun a jiki, ko kuma jakan ma ɗinka shi kake yi from the scratch?
Jaka kayan nake siyowa sai in ɗinka jakar.
Ka ɗinka jakar
Da kayan.
From scratch.
ita kanta. Wow.
To idan kana son wani misali wani yana so ya taimake ka ko ya zo ya saka hannun jari a dan wannan kamfani kake da shi, ba ƙaramin kamfani bane, kuma wannan ba ƙaramin talent bane.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Shin wani request zaka nema misali akan a taimaka maka akan wannan sana'a da kake?
Kamar kayan aikin shi kan shi wannan abun ba. Kayan aikin haɗa shi.
Su zaka buƙata in akwai wanda zai taimaka maka ya taimaka maka. To ba matsala, muna tare, akwai Hajiya Batul ana, akwai Hajiya Maryam.
Dole.
Kila za su zo su ce bari su saka hannun jari.
And we are also into fashion.
Kwarai da gaske.
Yawwa, ko ba gaskiya ba.
So za a fara mana jakunkuna na fashion wanda za akwai gurin soka abubuwa a jiki.
Yunus, wannan abu da kake yi ba ƙaramin abu bane, kuma muna so ka ci gaba, kuma muna son Gen Zs out there ku ga dai gani gashi nan yaro ne matashi, kuma kun ga irin abubuwan nan da yake kaɗan daga cikin abubuwan nan da yake yi.
Ƙwarai da gaske.
Idan zai iya, kuma za ku iya.
Kuma za ku iya.
So muna maka fatan alkhairi, kuma muna fatan ka ci gaba da dagewa nan da misali shekara 1, shekara 2, mu ga cewa maybe ka buɗe babban shago, ka ɗauki yara aiki da sauransu, an samu
Muna godiya ƙwarai da gaske. An samu changes yawa, sannan a mai da hankali ƙwarai da gaske a makaranta.
Ƙwarai.
Kar wannan abun ya kaɗe maka hankali daga karatu. Muna godiya ƙwarai da gaske. To Gen Zs, kun ga yadda ta kasance tare da Yunus mai ɗinka jakunkuna, backpacks da ma sauransu. Gashi da yadda kuke gani, da farko na ce za a yi min wanda zan saka wuka har da bindiga, amma da wasa nake. Za mu je mu dan huta, da zarar mun dawo kowa ya taho da jakunkunan shi, kun san za mu zagaya Afirka cikin daƙiƙa 60. For now, mu je mu dawo.
Wow, barkanmu da dawowa. Da fatan dai kowa ya jijjiga da ganin wannan fresh talents in the house. Dole fa Arewa Gen Z is just Arewa Gen Z because Ba inda zaka je ka dinga ganin wannan fresh talent din, like fresh from the oven.
Course.
Tace Fresh talent.
Fresh.
Is fresh.
Talent kawai talent ne.
From the oven, ƙwarai da gaske.
Wow.
The boy is actually trying.
He is, he is really.
Muna mishi fatan alkhairi, muna mishi fatan ya wuce matsayin matakin ma da yake yanzu.
We see Sosai, sosai, sosai.
Insha Allah.
We see a lot of potential in him. Hopefully he will be more.
Yes, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Well, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu tafi Africa in 60 seconds.
Maryam Abbas Abdulkadir Bichi, wacce aka fi sani da Maryam Bichi, ƙwararriya ce akan kasuwancin zamani, wato digital marketing. Tana da ƙwarewa akan kasuwancin sada zumunta wanda suka haɗar da social media marketing, content marketing da kuma e-commerce marketing, wato siya da siyarwa akan yanar gizo. Maryam, wacce ta ƙirƙiri kamfanin Mu Inganta Digital Concept Limited, tana koyarwa tare da tuntuɓar masu ƙananan sana'o'i kan yadda za su gudanar da harkokinsu da kuma sana'arsu ta yanar gizo cikin harshen Hausa. Ta yi nasarar baiwa mata da matasa kimanin 4,000 damar fasahar digital, wato digital skills. Naufal Ahmad, wanda shine Director General Katsina Directorate of Information and Communication Technology, KADIT, ya kasance mai bada gudunmawa akan yanayin muhalli, wato ecosystem builder. Yakan bada himma ga matasa da kuma ƙarfafa musu gwiwa. Yana ɗaya daga cikin wanda suka kafa cibiyar fasaha ta farko a jihar Katsina. Ya shafe sama da shekaru 10 yana aikin tare da matasa, inda yake koya musu fasahohi masu muhimmanci da kuma taimaka musu wajen sarrafa fasahohin zuwa mai amfani gare su da kuma al'umma. Ya samu ci gaba da himmar taimakawa matasa, amma yanzu akan sikeli mai faɗi, wato KADIT, inda manufar ita ce a taimakawa gwamnati ta samar da ingantattun ayyuka ga matasa ta hanyar fasaha.
Wow, welcome back. Sannan mun ƙara dira a cikin show mu na Arewa Gen Z. Like, Maryam Bichi is just inspirational.
Sosai.
Gaba ɗaya Ta yi blowing mind ɗina.
Ba na wasa ba. Ai tana she's trying.
And then kuma there is
Maryam Bichi is actually tana ɗaya daga cikin gwarazan Gen Zs da muke da su a arewacin Najeriya when it comes to digital marketing.
Yes. And
Gwana ce ƙwarai da gaske.
Ta san aikinta, ta san hannunta
Recently
Ta san hannunta.
sosai da
Recently kuma ta je wannan Mandela Washington.
Ta je Wancan, yes.
Like, da wahala fa a samu, sai ka ga mutane da yawa sun yi applying, sai a ɗauki mutum kaɗan.
Da wahala, amma Ai saboda kina ganin yarinyar nan da ke gani kanta iya ja.
Sosai.
Ja sosai.
Na yarda da wannan.
Maryam Bichi, we are proud of you gaskiya. Allah ya taimaka.
Sosai, we are very proud.
And then there is
Naufal, yes, Naufal.
Naufal Ahmed.
A big inspiration.
Young Director General of Katsina Directorate menene
Katsina shi ma. Yes, he's part
Irin wayannan mutanen su suke saka mana muji there is hope.
Like, he's young and he's already a director. Director General for that matter.
Kuma he is doing other things as well.
Kamar sanda na zama wannan ne a
Haka. Ka zama
Abba is being delusional.
ka zama mai, but za ka zama insha Allah.
Na ma
Ai we are on the way. Ka zama yanzu, but akwai wani abin da nake so ka zama nan
Na ma zama,
Delusion, delusion ne.
gaba ma insha Allah.
Ba mu da lokaci and That One Thing is waiting for us. Za mu tsallaka zuwa ga shirin That One Thing.
Yes, of course.
An ce wanne ne wannan abu ɗayan ko kuma suna ɗaya da kike kiran saurayin ki da shi ko kike kiran
We will know.
So wannan That One Thing din na masoya ne, na lovers ne.
Kwarai.
Bari mu je mu ji daga Gen Zs out there, da idan muka dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya. In ku shirya, mu je zuwa.
Ok, abin da ke gaya mata shine half of life.
Zaɓin Allah.
Eh to, ina kiranta my heartbeat.
Benzin.
Sweetie.
Babe.
Ai sunan ne to. Hayati.
Baby.
Sweetheart.
To, barkanmu da dawowa daga That One Thing. Kun ji kalaman soyayya kala kala. Dama maudu'i shine wani suna ne wannan suna ɗaya da kike kiran saurayin ki da shi, muke Half of his life.
Ai ni ba wanda ya tashi kenan wai half of his life. How?
Ga bae nan before anything else.
I don't get No, bae is normal, eh?
Forget bae, but ban gane half of his life ba.
Anything else.
Half of his life, rabi ba.
You are pained.
No, I normally
I'm not pained, but if you know, you
You are
She's not pained.
know kawai.
Kisan masoya dama sun saba kira wannan suna, my life without you, ba zan iya bacci ba babu ke ba
If you don't know, forget about it. My heart, my brain.
To kai me kake
Ya ce ni? Eh? Gaskiya.
Ah, ai kai sai gaskiya.
What about you? What do you call your love?
Bahubali.
Wow.
Eh?
Ce da ƙarfin shi kenan.
Eh, to ina ga next movie inda za a yi na Bahubali shi za mu ɗauka
Mu za a yi starring.
Shi ma yana ɗaga wannan guduman ne da Bahubali yake ɗagawa.
Yana daddagawa ne?
Eh mana.
Yana
Okay. Bahubali, Batul loves you. Ke ba?
A ni kawai sunan da ake kiran shi mana.
Player.
Kai.
Kuma ba wani maganan player kawai is your name is your name, no be your name.
Wannan Patasha Fearless.
So kamar yadda kuka sani, a wannan kaya da ke jikina Costume ne daga Nelly, wato Nelly wani mutumin garin Kano wanda yake supplying kayayyaki da dama. So duk mai bukatan irin wa'annan kayan ya fito neat neat haka, zai sa yi contacting Nelly. Kan kuma ta wannan shiri na Arewa Gen Z an kirkire shi ne domin celebrating Gen Z, promoting ɗinsu da kuma bring kawo su nan gurin.
A daidai wannan lokaci za mu nannaɗe carpet ɗin shirin namu. Mu guji shaye-shaye, ba abu ne mai kyau ba ga lafiyar mu, ga iyalanmu, ga duniya baki ɗaya, ba abu ne mai kyau ba. Wannan rayuwar da muke ciki, nan gaba kaɗan mu ne shugabannin ƙasashenmu. Ya ƙasar mu za ta kasance idan halayenmu ba masu kyau bane ba? Mu zama ambassadors na gari. As we are signing out, ku tabbata kun kasance tare da mu a episode ɗinmu na next week don ganin da wani kuma vibes za mu zo. Gen Zs, peace out.